Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Mutum da Rigar Aljan kashi na uku. A ɓangaren Khalil kuwa, ji Maryam ta yaɓo masa bakar magana ya sa shi fita, ya koma bakin bed. Zaman jiranta, amma shiru ta ki fitowa. Kawai sai zuciyarsa ta raya masa ba lafiya ba, ya tura ƙofar toilet ɗin. Dum, gaban shi ya faɗi, ganin Maryam ba kaya zigidar haifuwar uwarta. Yana ƙoƙarin fita, sai kuma zuciyar shi ta kwaɗaita masa sake kallonta. Waiwayowa yana ƙare mata kallo, bai ankara ba ya ji wani abu mai kamar yaji ya zubar masa a ido. Da sauri ya fito da red ɗakin sa ya wuce, yana jin raɗaɗin na ƙaruwa. Maryam san bata ji shigowar Khalil ba har ya fice, domin hankalinta ya ɗauki wajen kallon abin al'ajabi, ganin wata kayatacciyar masarauta a cikin madubin. Tsaye tai tana kallon kamar ta samu TV, har lokacin da wani prince ya fito, hannun shi riƙe da wata sarauniya. Sai da ta ƙare masa kallo sosai sannan ta gane fuskar William ce. Tana cikin wannan yanayin ta ji kanta ya sara, a take komai ya ɓace, yayin da kuma ta dawo hayyacinta. Wanka ta yi tare da yin alwala, ta yi sallar magariba tare da isha'i. Bisa dadduma ta zauna tana tunanin wani abu da take jin shi har cikin ruhinta, amma ta kasa tuna shi. Abu guda kawai kwanyarta ta riƙe shine fuskar William, wanda duk sa'ilin da ta rufe idanunta sai ta hango shi yana mata murmushi. Samun kanta ta yi da murmusawa ta furta, "Who is you?" Tana mai jingina da bangon ɗakin. Wata sassanyar murya ta ji mai ratsa jiki kusa da ita. "Masoyinki," ya bata amsa. Da sauri ta buɗe ido. Amma wayan miƙewa ta yi ta faɗa kan gado, tana mai jin farin ciki da son mutumin da ita kanta bata san shi ba. Filo ta rungume, don wannan ɗabi'ar ta ce ba ta iya bacci in ba hakan ta yi ba. Ji ta yi kamar da mutum. Bayanta ta waiga cike da tsoro, sai kuma ta ga babu kowa. Hakan ya sa ta kankame filo da take jin yana irin ƙamshin gashin kanta. William a hasale ya watsa wa Khalil ruwan maganin da ke gefensa a ido, wanda hakan ne silar ficewarsa bai shirya ba. Ganin ya fita ya sa William kallon Moda alamar ta saki kurwar Maryam. Shafar kanta kawai Moda ta yi, kawai sai ta dawo cikin tunaninta, amma ba tare da ta yarda barin Maryam ta tuna abin da ya faru ba. Murmushi William ya sake yana mai furta, "Yau na gwada miki masarautar da na yi miki tanadi, sannan a yau zan kasance da ke tun farkon dare har zuwa safiya." Yana faɗan haka ne tare da kimtsa kansa cikin wata shiga ta kayan bacci. Direct ɗakin Maryam yayi wa tsinke. Tun fitowarta daga wanka har saka kaya da yin sallah a gaban idonsa ta yi. Yana zaune yana kallon ta sosai, kuma abin da take sallah ya bashi sha'awa, har yake tunanin ko menene kuma wannan. Lokacin da take son tuna abin da ya faru da ita, tausayi ta bashi, sai ji kamar ya fito mata a zahiri ya faɗa mata komai. Sai kuma ya ga ta yi murmushi na ganin hoton fuskarsa kawai lokacin da take tambayar shi ɗin waye. Sai da ya tako har inda take ya ce masoyinta. Cili ya yi da filon yana maye gurbinsa. A hankali ya fara sunsunar wuyanta zuwa labbanta, sai lumshe ido yake jin shi cikin shauki. Zuciyar shi kam kamar ta fito don murna, don duk lokacin da ya kasance da ita wani ni'imantaccen farin ciki ke ziyartarsa. Cikin baccinta ta ga fuskar William yana mata murmushi kamar yadda ta saba gani. Hannu ya miƙa mata ta azana ta, ya ja ta zuwa wani wuri mai ɗauke da koren furanni. Cikin nuna shi ɗin masoyinta ne, ya saɓe ta ya fara juyi da ita kafin ya dire ta bisa wani shillo mai kamar gadon da ake aza yara ana lilawa. Rumfa ya yi mata, ya zamana tana kasa shi kuma a sama. Yanda yake kallonta ya sa ta limshe ido don ba ta iya jurar kallon ƙwayar idon shi. Saukar lips ɗinsa ya sa ta saki ajiyar zuciya tare da tallabo kan shi. Nan suka shiga kissing na juna kafin wani lokaci sun fita hayyacinsu. Tani ya raba su da kayan jikinsu. Kai ta fara girgiza masa alamar ba ta so, amma a haka ya fara sex da ita. Hakan ya sa ta yi firgigi ta farka daga baccin da take. Kwanyarta ta shiga tunano mata mafarkin da ta yi. Da sauri ta shiga ɗaki don jin mararta kamar za ta fashe don ta cika da fitsari. Sosai ta ga ta ɓata jikinta. Haka dai ta kama ruwa ta fito ta kwanta, tana mai jin wani irin sha'awa. Ba ta da zaɓi, hakan ya sa ta matsa filo a ƙirjinta tare da lumshe ido tana tunanin William. Cikin son ya samu nutsuwa William ya matso kusa da ita, dan sam yau bai kai ga cimma burinsa ba ta farka.
Daga bacci. Ƙuri yayi mata yana karanto abin da take tunani. "Ki koma kwana, baby," cewar William yana mai shafar kanta tare da hura mata iska a fuska. Ido ta kara limshewa, tana jin wani buji-buji kamar yana son rufe ta. A yanayin da take ita ba bacci ba, haka ma ba ido biyu ba. Lafiyayyun na shanunta wanda suka fi komai ɗaukar hankalinsa ya shiga wasa da su. Bisanin yayi mata rumfa ya haɗe bakinsu. Cikin bacci take jin numfashinta yana ɗaukewa. So take ta bashi, amma idanta sun yi mata nauyi. Ta kasa farkawa a haka har ya fara having sex da ita. William bai sauka a kanta ba har sai da ya tabbatar ya gamsu da kyau, sannan ya fice daga ɗakin cike da tausayinta. Sosai yau Maryam ta makara. A gaggauce ta yi wankan tsarki, ta yi sallah tare da shirin zuwa school. A falo ta tarar da Mommy tana cin ɗumame. Gaishe ta ta yi amma bata amsa ba. Sai Khalil wanda ke zaune yana faman goge hawaye akai-akai, alaman idonsa ne ke ciwo. "Mommy, mun tafi," cewar Khalil. Daman zaman jiranta ne yake. Da kyar Mommy ta ce, "A dawo lafiya." Jiki a sabule Maryam ta bi bayansa. Bisa babur ɗin shi suka tafi kamar kullum. Suna class zaune ita da friend nata Karima da Nadia, inda take ba su labarin ta samu saurayin da take so. Cike da mamaki Karima ta ce, "Kenan dai Maryam kin fara soyayya." A yadda ta yi maganar zaka gane ta yi farin cikin hakan. "Wai ki har kin yadda? Kamar baki san halin Maryam ba," cewar Nadia tana girgiza kai. Dan dukanta Maryam ta yi ta ce, "Ke, ban san iskanci. Wai me kika mayar da ni? Ko ban isa ba ne?" Dariya Nadia ta sheke da shi ta ce, "Ke fa da bakin ki kullum kike cewa baki fara jin komai ba na buƙatar ɗa namiji." Da sauri Maryam ta ce, "Ke wallahi yanzu har mafarki nake." Cike da mamaki don san jin yadda aka yi hakan ta faru suke kallonta. Sai dai kafin ta yi magana malamin da zai musu lectures ya shigo. Cikin ɗaga murya ya ce, "Ku mun shiru, kowa ya fito da takarda da biro." Ansa question ɗin ya rubuta musu, sannan ya samu guri ya zauna a gefe, kowa ya zuba ido. Tsit class ɗin ta yi don question ɗin masu wuya ne ya ba da. Kowa sai wiki-wiki yake da ido banda Maryam da ke kallon window tana murmushi, kafin daga bisani ta fara rubutu babu ko tsayawa. Allah sarki, babu wata garwaya da zan yi dan ni ba ɗan iska ba ne. Sannan ina mai maka kashedi, in za ku yi iskancin ku ka bar sanya handsfree dan ni kana cutar da ni, cewar Rahul yana mai ƙarasawa bakin gadonsa. Taɓe baki Nur yayi yana mai cewa, Irin ku ne in kun fara sai kun yi mai sha'awa." Tsaki Rahul ya ja ba tare da ya ce komai ba. A class kuwa tun shigowar su suka fara zana jarabawa. Nur kam takardar Rahul yake kallo. Nur kam takardar Rahul yake kallo yana rubutawa har ya kusa gamawa. Mai tsaron su ya lura da haka, kawai sai ya amshi fefan Nur. "Amma malamin nan an yi ɗan bakin ciki," cewar Nur. A sa'ilin da suka fito. "Me na bakin ciki a nan? Ina ce dai ka san da jarabawar amma jiya ka tafi gantale," Rahul ya faɗa yana mishi dariyar keta. "Awo, ka ce min ka ji daɗin haka? Ai shikenan, na san irin zaman da nake yi da kai." Cikin son sake hau da Nur Rahul ya ce, "Eh ɗin, kaga gobe ko an ce ka biye wa 'yan mata, ka biye musu." Kafin Rahul ya kai ƙarshe sai jin ihun Eli suka yi tana mai hugging ɗin Nur ta baya. Tsaki Rahul yayi ya ce, "Ke yar wani addini ce wai? Mu da ke Yahudawan ƙwarai ma ba ma irin halinkin nan." Kallon me ruwanka da na yi, kallon me ruwanka da ni ta yi masa tana mai makalewa a jikin Nur. Kawarta Esther ce ta ƙaraso, wacce tun tasowarta hankalin Rahul ke kanta. Murmushi suka yi ma junansu tare da yin wani yare wanda ni da su Nur ba mu san me suka ce ba. "Menene suke cewa?" Nur ya tambayi Eli, dan gani yayi kamar suna gulmar su a inda suke maganar. "Ni ma ban sani ba, don wannan ba gwaranci ba ne," ta bashi amsa. Esther da Rahul kuwa wani wuri suka samu suka zauna suna ta hira, sai dariya suke jifa-jifa kuma suna kallon inda Nur da Eli ke tsaye. Dama hankalinsu na kansu. Cike da jin haushin haka Nur ya jawo Eli suka zauna kusan su Rahul. Wai shi ala dole sai ya ji hirar da suke, sai dai har yanzu wannan sabon yaran ne da ya fara ji a yau. Cikin kosawa da kallon da Nur ke jifansu da shi Rahul ya ce ma Esther, "Tashi mu je shan kofi." Da sauri Nur ya ce, "Mu tafi tare mana." Kafawa Rahul ka faɗa Rahul ya ɗaga alamun babu damuwa. Motar Esther suka shiga inda ta kai su plaza.
Kofi aka kawo musu suna sha suna hira. Ana haka ne Rahul ya shiga ba Esther a baki. Kamar wani sakarai haka Nur ya saki baki yana kallon Rahul. Cikin shauki Eli ta ce, "Me zai hana mu shiga swimming pool mu yi wanka tunda ba mu da course yau?" "Shawara mai kyau," cewar Rahul yana mai kama hannun Esther. Zagayawa suka yi inda aka tanada don yin wanka. Kayan jikinsu suka canza zuwa irin wanda ake shiga wanka da shi. Babu ko kunya, daga su sai bra da pant. Wanka suke mai game da romantic. Rahul duk ya rirrike breast ɗin Esther, sai faman cakuɗa su yake, yayin da Nur tuni suka fice hayyacinsu don sosai yake rikita Eli da salansa wanda marabar shi da yin sex kalilan ne. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar wa Nur da Laila. Kullum suna manne a waya, har yanzu ba su ga junansu ba. Zazzafar soyayya suke mai cike da tsafta, don wani sa'ilin har karatu Laila ke koya ma Nur. Sosai yake jinta cikin zuciyarsa kasancewarta mai kamun kai. Ita ma tana ƙara son Nur saboda yana faɗin gaskiya komai ɗacinta, bai taɓa ɓoye mata irin rayuwar da yake yi a school na soyayyar shan minti. A duk lokacin da ya gaya mata, addu'ar fatan shari'a take masa. A ɓangaren Rahul kuwa, shi ma ya jone shi da Esther, don har having sex suke. In bai ji sun haɗu ba, da kanta take zuwa har room ɗinsu. Babu tsoron Allah aka za su shige bargo sai ta aikata masha'arsu, ko kunya babu, don wani lokaci a gaban Nur suke yi. Tunda Maryam ta fara rubutu bata tsaya ba har sai da ta kammala ta ba da. Waje ta fita ta zauna a ƙarƙashin bishiyar mangwaro don jiran kawayenta. Wani santalelen hannu ta gani an zuro mata, daga kai ta yi don ganin mamallakin hannun. William ne a tsaye yana sakar mata murmushi. Bata ji wani tunani ba ta ɗora hannunta akan nasa. Nan ya ja su zuwa wata duniya mai cike da ciyayi da shuke-shuke. Cike da murna ta fusge hannunta tare da rugawa wurin da ruwa ke kwaranya ta jikin wasu duwatsu. Ko kafin ta karasa, kayan jikinta sun canza zuwa riga da wando kananu masu masifar kyau. Lumshe ido ta yi tana fitar da wani numfashi wanda ke nuni da tana son yanayin. Ribom ɗin kanta ya cire, nan sumar kanta ta baje bisa kafaɗinta, yayin da William ya rungume ta ta baya yana mai zagayo hannun shi bisa shatin cikinta. "You like this, baby?" ya faɗa yana mai ɗora kansa bisa wuyanta. Bata ce komai ba sai juyawa da ta yi suna facing ɗin juna, tana mai kallon cikin idanuwansa wanda suke matuƙar burge ta. Janyo ta yi zuwa inda ruwan ke zuba sosai. Saurin kankame sa ta yi tana mai fitar da kanta daga ruwan don samun damar shiɗewa. Alama kawai yayi da hannu, nan take ruwan suka bar sauka a kanta sai a jiki. Sai da suka yi wanka sosai sannan suka fito bisa wani katon fulawa suka zauna, wanda a gefensa kuma wani ɗan ɗaki ne na tanti irin wanda Turawa ke yi bakin ruwa. Cikinta ya duba ya ga babu komai ciki. Akan yasa ya gabatar musu da gasarar kaza wacce ta sha mai da yaji, kamar wanda ta shekara bata ci abinci ba haka take yagar kazar, shi kuma sai kallonta yake. Yagowa take tana kai baki tana ci. Ta yaga ta kai bakin shi ta ce, "Ci," ta faɗa tana ɗagowa a bakin shi. Murmushi yayi yana mai buɗe baki ta tura masa, aka ta rinka bashi har ya ƙoshi. Bata wanke hannu ba balle brush, kawai ta ganta tsaf kamar bata ci komai ba. Hamma ta yi gami da miƙa tana mai kallon tintin da kana iya hangen shimfiɗar da ke ciki. Da kanshi ya kwantar da ita bisa lafiyayyar matala yana mai ɗaɗɗaga ta tare da hura mata iska a fuska. Wani wahalattaccen bacci ne ya ɗauke ta mai nauyi. Cikin sauri William ya raba su da jikinsu, ya raba ta da jikinsa, ya raba jikinsu da kaya yana mai hawa kan shimfiɗar. Rungumo ta yayi ya sauke sassanyar ajiyar zuciya. Miƙa Maryam ta fara yi tana fitar da numfashi tare da kankame jikinta. Dundu Nadia ta kai mata a baya. "Ke yan rainin hankali, wai bacci kike a school ko dai munafici ne don mu ce baki da lafiya shine yasa kika fito daga aji ba tare da kin ba mu satar amsa ba?" Nadia ke faɗin haka tana mai girgiza Maryam wacce ke kwance. Cikin jin haushi Karima ta ce, "Dan Allah ƙyale ta, dan ta ga an damu da ita ne." Daidai nan Maryam ta farka tana mai jin kanta na sarawa da ƙarfi. Kai ta dafe tana mai ambaton sunan Allah kafin ta fara kallon kawayen nata cike da mamakin yadda idan su suka yi ja, idanta suka yi ja har suka yi ja har haka, alhalin baccin bai wuce na 30 minutes ba. "Me ya samu idanki? Ko wani abu ya faɗa miki?" Nadia ta tambaya cike da tausayi. Kai ta girgiza ta ce, "Wallahi kaina ke mun ciwo kamar zai faɗo," Maryam ta faɗa tana mai shirin ƙara kwantawa. Karima ta ce, "Tashi mu je Administration a baki magani, daga can sai mu raka ki gida. A can ko ɗaya ɓangaren, cikin damuwa Laila ke kallon kawarta Zee kafin ta ce, "Wallahi ina yi ma Nur son da uwa ke yi wa ɗanta, amma shi bai gani. A kullum kushe ƙoƙari na yake kawai dan nace babu tsarin rayuwar Turawa a tsarina, shine fa yake fushi da ni." Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe da ku a kashi na gaba don jin ci gaban labarin.